Nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannan mu da saduwa a cikin wannan shiri na mai farin jini mai suna Dandalin Kannywood. Shirin Dandalin Kannywood shiri ne da ke tattaunawa da mawaƙa da kuma masu sana'ar fim, wanda a yau shirinmu ya baƙunci muku wani ɗaya daga cikin masu sana'ar waƙa a wannan jihar tamu ta Kano, wanda da shi za mu shafe tsawon lokuta muna tattaunawa cikin shirin. Da farko, kafin mu kai ko ina, zan so baƙon ya muku sallama a cikin shirin namu.
Masu sauraro da kallon mu, assalamu alaikum.
To, kamar yadda al'adar shirin ta saba, za mu so mu ji taƙaitaccen tarihinka da kuma suna.
Ok, to masha Allah. Ni dai sunana Nasir Idris Abubakar. To amma an fi sani da Nasir Indiya Kurna. So an haife ni a unguwar Kurna. A nan dai na makarantar allo. Wata makaranta ana ce mata Ba ta Kashi a nan tsallake. Daga nan kuma sai na tafi nan firamare Kurna. A nan na yi firamare ɗina. Daga nan kuma sai na tafi Bokabo Barak Army dai kenan. To daga nan kuma dai ba a ci gaba da karatu ba. Iya nan dai, to sai kuma muka shiga fannin industry. Muna ɗan taɓa dai har a kawo yau.
To ya aka yi aka tsinci kai a sana'ar waƙa tsawon wannan lokaci?
Eh to gaskiya ina tunanin tun ina firamare na fara harkar waƙa. Duba da akwai wani lokaci ba zan manta ba, akwai wani abokina, classmate ɗina ne kusa da ajin mu haka, muna exam na ƙarshe. To sai ya je, shi yana da ɗan irin piano haka. To yana da irin rediyon nan tun tana wadda ake sa cassette. To sai ya je yayi recording, yana da piano, ya ɗan yi kiɗa, ya ɗan ɗora voice na makaranta, ya yi wa makarantar dai waƙa a wannan lokacin. To sai ake bi aji aji ana ɗan nunawa. To ni ina ganin abin sai ya burge ni sosai saboda dama ina sha'awar abun. To daga nan kuma sai na neme shi muka yi magana, ya kwatanta min inda yake. Haka dai har na je na same shi. To shi daga nan dai muka ƙulla abota ma sosai da shi. Shi zai yi kiɗa, ni kuma zan yi waƙa. Haka dai haka dai tun ba mu da kuɗin da za mu iya shiga studio. Haka za mu yi ta yi, wani zubin ma wasu ma 'yan unguwan haka muna su ma suna wanda suke sha'awa suna shigowa ana yi da su. To mace ma ba mu da ita, wani zubin ni nake ɗan muryar mace a cikin waƙar a dai wancan lokacin kenan. Haka dai a haka dai har Allah ya sa dai muka fara shiga studio kenan, muka ɗan fara yi.
To tsawon lokaci farko da ka ji ka shiga studio da niyyar za ka yi waƙa, to ya ka ji a ranka a wannan lokaci?
Na'am. Eh to gaskiya a wannan lokacin ban saba ba. Saboda tun kafin ma mu shiga studio muna zuwa ma mu ɗan yi fasta haka, mu ɗan samu kai. Akwai wani lokaci ba zan manta ba, mun yi amfani da irin wajen shi kanshi mai editing wanda zai haɗa mana fasta. Akwai wani irin abubuwa irin wanda ake training haka. To shi ya sa mana a bayan fasta saboda mu ba mu san ma yanda studio take a lokacin ba. To da aka sa mana muna ta ganin nan ne studio ma a time ɗin. To kuma har dai Allah ya sa muka zo muka shiga studio. Gaskiya lokacin da na fara shiga, voice ɗina ya ringa rawa saboda mutane ban saba ganin su ba a lokacin, kuma mutane sun tsaya suna kallon mu. Sai da ma ƙarshe wasu suka ɗan fita sannan na ɗan iya ɗora yauwa.
Sannan eh tabbas eh.
To ka ji yanda dai a haka dai a haka yau da gobe ana yi ana yi. To kuma har Allah ya sa aka ɗan goge dai ake ɗan wannan.
To ka san kowane mawaƙi akwai fannin da yake ɗauka, wani zai ɗauki gambara, wani nanaye, kai wani ma yabo, kai wane fanni ka fi ƙwarewa?
Eh to gaskiya ni kaina asalin fara waƙa ta ma yabo ne. To amma kuma sai muka juye, sai muka koma muna yin hip hop. Daga hip hop kuma muka koma soyayya. Amma yanzu gaskiya a ɓangaren soyayya muke.
To aƙalla yanzu ka yi waƙoƙi sun kai kamar guda nawa?
Eh to gaskiya adadin waƙoƙi da na yi gaskiya ba zan iya, duk da ba wani waƙoƙi na yi ba dai, amma ba zan iya tantancewa ba saboda duba da akwai waƙoƙin aure na biki haka da kuma waɗanda za su ɗan yi featuring ɗinka a cikin aikinsu haka kaɗan sa musu. To shine dai a taƙaice gaskiya ba zan iya tantance iya waƙoƙi don yanzu haka ina da rubutattu kuma akwai wanda na ɗan bubbuga haka.
To yanzu Aƙalla ka yi waƙoƙinka da yawa. Cikin waƙoƙin nan wacce ka fi so?
Ai duk waƙoƙina ina son su, duk wacce na yi.
Eh.
Domin soyayyar ta ne ya sa na je na rera ta.
Eh.
Inda ba na son ta ba zan yi ba.
Amma akwai Bakandamiya.
Eh to, gaskiya akwai bakandamiya wadda duba da yanayin yadda ake 'yan area ta suke son waƙar mutane ma haka.
Mm. Eh.
Wata kenan wani labari ne na wata soyayya da wata 'yar garin Nijar wadda ta zo a nan muna soyayya, ƙarshe ta tafi.
Mm. Mm. Mm.
Kuma tun da ta tafi ba labarin ta, wanda har yanzu ma ana cewa in yi ta biyun waƙar domin a jiya yarinyar ya an ce ta aiko mun da wasiƙa a cikin waƙan.
Mm. Mm. Mm.
To ban buɗe wasiƙan ba, a nan nake tsayawa a waƙan nake cewa sai a ta biyu.
Eh. Eh.
To kuma
To ai mu da masu kallo za mu so mu ji irin salon waƙar da yadda waƙar take.
eh to bara in ɗan rera ma yanayin salon waƙar.
Mhm.
Farko dai ina a amshin waƙa da yake zube ce.
Mm.
Ina cewa soyayya adon zuciya, ƙauna ajiyar ƙwaƙwalwa, kin sace mini zuciya. To ka ji wannan shine.
To yanzu masu kallon mu za su zo su ji wace irin nasara ka samu daga fara waƙar ka zuwa yanzu.
Eh to da yake har yanzu ka san muna koyo ne, yi muke yi. Nasarori dai Alhamdulillah dai ana samu. Tunda duk abin da za ka yi kuma ana ansa a hankali tun ba ansa to ana ɗan ansa, to ka ga ai nasara ce. Kuma nasara ta biyu wanda za a gayyace ka waje biki haka, ka yi waƙan ko ba ka yi ba za a gayyace ka taro haka, show sallah, ka ga duk wannan nasara ce. Dan in ba kai ba ba za ma a gayyace ka ba wani waje ka je ka yi.
Mm. Mm.
To irin waɗannan da tarurruka wanda za a ɗan karrama dai mutum haka, duk dai mun je kuma mun fita dai har Nijar kuma sanadiyar waƙan.
Mm. Mm. Mm.
To ka ga wannan ma ai duk nasara ce.
Mm. Tabbas.
Eh to wannan dai a taƙaice kenan.
To bari mu je mu karɓi saƙo. Masu kallon mu, kada a sha'afa, ana kallon shiri ne na dandalin Kano daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Matashiya TV. Za mu je mu karɓi wannan saƙon kafin daga bisani mu zo mu ji wani irin ƙalubale shi mawaƙi Nasir Indiya ya fuskanta.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To masu kallon, barka da dawowa. In ba a sha'afa ba, muna tattaunawa ne da mawaƙi Nasir Indiya inda yake zayyana bayanai da irin gwagwarmaya da ya sha a waƙa da ya daɗe yana yi. Nasir Indiya, mun tsaya inda kake bayyana irin nasarori da ka samu a harkar waƙa. Kafin mu kai ga irin ƙalubalen da ka samu, Yaya alaƙarka da sauran mawaƙa?
Mm.
Ka san so tari za ka ji masu saurare sai su ce mawaƙi kaza da mawaƙi kaza ba a jituwa, kaza da kaza ba a jituwa. Yaya alaƙarka da sauran mawaƙa take?
To gaskiya ai alaƙa ce mai kyau. Duba da duk muna haɗuwa a studio haka, muna kuma kyakkyawan mu'amala da su. Kuma duk wanda za ka ji ko yana cewa baya shiri da wancan, ai yawanci mawaƙa ma kansu a haɗe yake gaskiya. Sai dai ko wasu tsirari amma ko kuma wani ya sa son zuciya a ciki. Amma za ka ga yawanci gaskiya mawaƙa kan ka ji ma an ce wancan ko waye, sai dai wani zubin mabiya ne suke irin wannan da a gefe ma za ka ji su suke haɗa abun, suke haddasa abu. Amma yawanci gaskiya mawaƙa kansu a haɗe yake duk inda suke. Gaskiya shine abin da zan iya cewa dangane da haka.
Eh, za ka ga to irin wani lokaci in mutum ya fara waƙa sai ya ce idan ya kai mataki kaza ko in ya kai lokaci kaza zai iya daina waƙar. Kai ya kake gani?
Eh to gaskiya ne. Ni kaina ina tunanin akwai lokaci ƙwarai da gaske. Ni kaina akwai time ɗin da dole zan ajiye gaskiya.
Wane irin lokaci ne?
Eh to gaskiya ban yanke ba amma akwai lokaci in sha Allah.
Za ka daina waƙa?
In sha Allahu.
To wane irin ƙalubale ka fuskanta tun daga farowar ka waƙa zuwa kuma yau?
Eh to ƙalubale, duk abu da kake a duniya ba za ka taɓa rasa ƙalubale ba. Duba da yanayin mutane, duk abun da ka ɗauko wani abun za ka ga an kushe ka, ana cewa ba ka iya ba. Wani ma sai yana jin aikinka, sai ya ji wane ne. In ya ji wane ne ai ya san ka, ai ba ka iya ba. To wannan shi ma ka ga ai ƙalubale ne da yawa.
Tabbas. Mm.
Wanda kuma akwai wanda za ka gani a bayan idonka suna nuna cewar wane ai bai iya ba, wane ai bai iya ba, kaza kaza.
Mm. Mm.
Kuma sai irin gutsiri-tsoma da za ka ji mutane suna faɗa a kan masu harkar waƙa, ana ganin kamar wata hanya ce ko ta waye.
Mm. Mm.
Kuma ita waƙan nan hanya ce ta isar da saƙo ta duk inda ka ɗauka.
Mm. Tabbas.
To mu dai a haka muka ɗauka saboda a waƙa akwai saƙoƙƙuna da take isarwa ga al'umma.
Mm. Mm.
Sai dai ya danganta da kowa fannin da ya ɗauka.
Mm.
Wani zai iya ɗaukan soyayya ya nishaɗantar, wani zai iya ɗaukar nasiha, kowa dai.
Mm.
Amma mu duka biyun muna haɗawa muna yi.
Ya ka ji irin kunji-kunjin da 'yan unguwa suke ko al'umma dai suna cewa ai in dai mutum ya fara waƙa ko harkar fim har ta kai ga ma wasu suna kai mutum wuta ko su ce ai wannan ai ya riga ya kwashe kayan daga gaban annabi, irin dai wannan maganganun.
Gaskiya ne wannan, ka ga ni kaina na haɗu da irin wannan ƙalubalen wanda aka dinga kai tsegumi gida haka.
Mm.
To amma da yake ina da kyakkyawar mu'amala da iyayena da kuma su sun san ni waye, tunda su suka haife ni, su suka yi min tarbiyya, sun san waye kuma duk inda na je in sha Allahu ba zan ba su kunya ba.
Mm. Mm.
Duba da kuma daɗin daɗawa ina cikin harkas, ban daɗa haɗuwa da wani ƙalubalen ba sai da na fara shiga industry, ma'ana muka ɗan fara fitowa ɗan shirye-shirye haka.
Mm. Fim.
Duk da shi ma ba nisa muka yi ba a ciki.
Mm. Mm.
To amma shi ma wannan na samu ƙalubale sosai a kan shi.
Mm.
To amma yanzu cikin ikon Allah wannan abun ya wuce.
Wani cikin mawaƙa za ka ga kowa da gwaninsa. Wane gwani ne ya fi burge ka?
Eh to gaskiya dukansu suna burge ni kuma kowanne ina sauraron waƙoƙinsa a cikinsu. Ba wanda bana jin waƙoƙinsa.
Babu wani guda ɗaya da ka fitar?
Gaskiya a dai mawaƙa irin namu na baya ina Sadi Sidi Sharifai, ina jin shi sosai ƙwarai da gaske.
Mm. Cikin waƙoƙin Sadi wacce ka fi so?
Waƙoƙin Sadi ai da yawa ina son su.
Mm.
Musamman Ƙugiya. Ina son waƙan nan tashi ta Ƙugiya.
Ƙugiya. To yanzu a rayuwarka, tunda akwai wani abu da kake so ka cimma, me kake so ka cimma a rayuwarka?
Gaskiya ne. Ai duk ɗan adam yana da abubuwan da yake so ya cimma kuma yawanci abu yana da yawa ma.
Mm. Mm.
To amma shi wannan ai sirrin zuciya ne.
Eh, ba za a bayyana wa masu kallon mu ba?
A'a, sirri ne wannan ai. Eh mana.
To a cikin abubuwa akwai wani abu da ya fi burge ka a rayuwa. Me ya fi burge ka a rayuwarka kai dai yanzu? Ko kuma me ka fi so a rayuwa yanzu?
Okay. Kamar me kenan? Abubuwan da yawa.
Eh, a duk duniya ka ce ga abin da ni dai gashi shi na fi so.
Wannan ace shine na ina son wannan.
Eh, shi ne garkuwata, eh.
Gaskiya. Ai ni abin da nake so kawai in ga mutum yana cika alƙawari, Kuma ka ɗau lokaci da muhimmanci.
Mm.
Wannan abu yana burge ni sosai.
Eh. Cikin abinci, wane irin abinci ka fi so?
Mu 'yan gargajiya ne, muna wake da shinkafa. Eh.
Cikin kaloli fa?
Kala, gaskiya ina son baƙi. Eh.
To yanzu muna lokaci da ƙasarmu ke fama da harkoki irin na rashin tsaro. Wane shawara za ka ba da ga ƙasa Najeriya da kuma jihar mu irin wannan yanayi da muke fama da shi?
Eh to, gaskiya ni shawarar zan bayar, duk da gwamnati tana ƙoƙari, kuma ya kamata ace ta ƙara wajen ƙara faɗaɗa su kansu ma'aikata da kyautata musu albashinsu, don wannan ne zai taimaka musu wajen yin tsaron yadda ya kamata. Amma duk yayin da aka ce ma'aikaci zai fita yana tunanin cewar gidansa abinci ko wani abu, kaga ba zai yi abin da ya kamata ba.
Mm.
Amma in Allah ya sa gwamnati ta taimaka musu wajen ba su haƙƙoƙinsu yanda ya dace, to ina tunanin wannan zai taimaka sosai wajen samun tsaro yadda ya kamata a wannan faɗin.
Daga ƙarshe, duk da ba lokaci, wanne irin kira za ka yi da 'yan uwanka matasa da kuma ƙanne masu tasowa da kuma 'yan cikin harkar fim da 'yan industry ɗin?
Ok, to ni shawarar da zan bayar shine ga duk wanda ya ji, saboda muna da masu baiwa da yawa a lungu wanda suke harkar fim ko harkar waƙa ko waye. To wasu tsoro ne yake hana su fito su bayyana irin baiwar da Allah ya musu. To ba za ka yi wannan ba sai ka yi ƙoƙari ka gwada, ka gwada. Kuma kira na biyu shine ga matasa a tashi a nemi na kai. Domin yanzu lokaci ya canja da cewar ka zauna sai an ma ko sai an waye, saboda kai kanka kana da abubuwa wanda ya kamata ace ka cimma a rayuwarka. To wannan dai shine a taƙaice.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Dandalin Kannywood, amma kafin daga bisani shi baƙon namu Nasir India zai muku sallama.
To jama'a sauraro, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, a nan shirinmu na Dandalin Kannywood ya zo duka duka. A madadin wata ta sada da ku, Amina Muhammad Tahir Riskuwa, ni Yahaya Bala Fage tare da Mas'uda nake cewa mu kasance lafiya.
Ga dandalin